Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Hunter Biden ya kasance ɗan shugaban Amurka na farko da aka gurfanar gaban shari'a kan yin ƙarya lokacin mallakar bindiga. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce ta ƙaddamar da wani hari da jirgi maras matuki a wani sansanin sojin Isra'ila da ke arewacin ƙasar. A Najeriya kuwa, yajin aikin da 'yan kwadago ke yi ya shafi zaman shari'ar da aka shigar ta ƙalubalantar rushe masarautun jihar Kano da gwamnatin jihar ta yi.
Ba kotu ba zauna ba, shi ne aka aiko mana cewa za a aiko mana sabon date da za mu shiga kotu. Wanda haka yana da wani yaji aka za ba mu date a ci gaba da shari'a da takardun da muka shigar, su ma sun shigo da korafin su ma.
To 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana yadda yajin aikin ya shafi harkokin rayuwa na yau da kullum.
Yajin aikin masana'antu da kamfaninnuwa da makarantu ya shafi al'amura na kasuwanci, bankuna a rufe, makarantu yara duk suna gida. To ya shafi al'amuran yau da kullum da na kasuwanci da na ilimi.
Akwai kuma labarin wasanni. To amma bar mu fara da labaran duniya tare da Buhari Muhammad Fage.
Shugaba Biden na Amurka ya ce yana alfahari da ɗansa Hunter, wanda zai fuskanci shari'a kan tuhume-tuhumen amfani da bindiga. Shugaban na Amurka ya ce ba zai ce uffan ba kan wannan shari'a, wadda za a fara da zaɓen masu taya alkali yanke hukunci a Delaware a ranar Litinin. Hunter Biden ya musanta yin ƙarya kan ta'amali da miyagun ƙwayoyi a lokacin da yake cike takardun mallakan bindiga a shekarar 2018. Matar shugaban ƙasar Jill Biden ta halarci zaman kotun na farko a shari'ar. Ɗanta ka iya fuskantar zaman gidan yari na shekaru 25 idan aka same shi da laifi. Miliyan 'yan Najeriya ne ke zaune wato cikin duhu ba tare da hasken wutar lantarki ba, dalilin yajin aikin ƙungiyoyin ƙwadago wanda suka tsunduma a ƙasar. An fara yajin aikin ne bayan gaza samun mafita a tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin da gwamnati kan mafi ƙarancin albashi.
Workers in health, aviation, and other major sectors are walking out in
Wakilar BBC ta ce ma'aikatan lafiya da na bankuna da na jiragen sama sun shiga yajin aikin sai baba ta gani. Wani mataki da ya jefa miliyoyin 'yan ƙasar zama cikin duhu ba tare da hasken lantarki ba. Kuma ɗaruruwa sun yi carko-carko a bakin manyan filayen jiragen ƙasar. Gwamnati da ƙungiyoyin kwadago sun amince su koma teburin tattaunawa a gobe Talata. Magoya bayan sabuwar shugaban ƙasar Mexico na ci gaba da murnar nasarar da ta samu a matsayin mace ta farko da za ta zama shugaban ƙasar. Claudia Sheinbaum ta lashe zaɓen da aka yi a ranar Talata, wato Lahadi, da gagarumar nasara, inda ta samu kashi 60 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Da take bayani ga magoya bayanta, tsohuwar shugabar birnin Mexico ta ce ta yi alkawarin kakkaɓe laifuka da bunƙasa rayuwar mata. Shugaba Biden na Amurka ya taya ta murnar lashe zaɓen kuma ya yi alkawarin zai yi aiki tare da ita a matsayin abokiyar hulɗa kuma makwabciya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hezbollah ta ce ta kaddamar da wani harin abin fashewa da jirgi mara matuki a wani sansanin sojin Isra'ila da ke arewacin ƙasar. Ƙungiyar ta ce harin na ramuwar gayya ne game da wani hari da Isra'ila ta kai kan wasu motoci a kudancin Lebanon wanda ya kashe mutum biyu ya jikkata wasu da dama. Sojin Isra'ila sun ce babu wanda harin ya jikkata, amma ya tayar da gobara a wasu yankuna masu yawa. Hare-haren da Isra'ila da Hezbollah ke kai wa juna a kan iyaka na karuwa a 'yan kwanakin nan. Mutane a yankin Alfashir da ke arewacin Darfur sun ce ana ta samun ci gaba da harba makamai ta ko'ina a yaƙin da ake yi tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun RSF. Artabu ya tsananta wato a 'yan kwanakin nan a yaƙin da ake yi tsakanin RSF da kuma ƙoƙarin da take yi na ƙwace birnin daga hannun sojin Sudan. Masu aikin agaji da 'yan gudun hijira sun yi roƙon kada a kai hari asibitoci da cibiyoyin samar da ruwan sha.
Doctors from the Saudi hospital say there were deaths and injuries after yet another night of
Wakilar BBC ta ce likitoci a wani asibitin da Saudi ke tafiyar da shi sun ce ana samun mace-mace, sannan an samu jikkatan mutane da dama a hare-haren da aka kwashe daren jiya ana kaiwa. Kakakin ƙungiyar 'yan gudun hijirar ya ce fararen hula sun gaji da rayuwar nan kuma suna ta neman ɗauki saboda suna rayuwa cikin firgici. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Hunter Biden ya kasance ɗan shugaban Amurka na farko da aka gurfanar gaban shari'a a kotun da ke Delaware. Masu shigar da ƙara na zargin Hunter mai shekara 54 da yin ƙarya kan ta'ammali da muggan ƙwayoyi a lokacin da yake cike takardun mallakar bindiga a shekarar 2018. Idan da aka same shi da laifi, za a iya yanke masa ɗaurin shekara 25 a gidan kaso kan tuhume-tuhume uku da ake masa a zaman kotun da aka fara a yau Litinin. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shari'ar na zuwa ne a lokacin da mahaifin nashi ke shirin yaƙin neman zaɓe na sake zaɓen shi shugaban ƙasa. Lamarin na kama da cewa mai shigar da ƙaran ya kusa tare da tarwatsa bayanan ɗan na Biden kan cewa yana shan hodar Iblis samfurin da ake kira crack, abin da ke kama da wata gaba ta siyasar shugabanci. Daga nashi ɓangare, abin da kulle yomin sautari ya ƙi magana a kan shi a gaban kotu. A cikin wata sanarwa da aka wallafa a ranar shari'ar, Biden shugaban ƙasa, wato mahaifin, ya sanar da cewa yana da babbar ƙauna ga ɗan nashi wacce ba ta da iyaka da kuma ƙwarin gwiwa a gare shi. A cikin wannan lamari, ɗan na Biden na fuskantar ba bai amfani da bindiga ba ba bisa kan ka'ida ba, da kuma bai yi amfani da wani abin sa maye ba a lokacin da ya sayi bindigar. Tuhuma ta uku ta halaka ne game da kasancewa wanda ya mallaki bindiga a lokacin da yake cikin amfani da kayan maye. Domin tabbatar da wannan laifi na ɗan na Biden, masu shigar da ƙara za su nuna ya san da cewa ya yi ƙarya bisa kan takardar da ya cika domin yaudara mai kantin da ya sayar mishi da bindiga samfurin pistol. Dukkan tuhume-tuhumen guda biyu na ƙarya kowace za ta iya kasancewa laifin zaman gidan yari na shekara goma goma. Sai dai kuma tuhumar ta uku, idan ta kasance tabbatacciya, zai iya fuskantar hukunci na shekara 5. Wannan na nufin dan na Biden zai iya fuskantar hukunci na zaman gidan yari har na shekara 25 idan haka ta tabbata. Irin wannan hukunci a faɗin ƙasa kan laifin ta'addanci ba zai wuce hukuncin da doka ta yanke ba.
A gaida Abdu Halilu. To idan muka nufi Najeriya, ƙungiyoyin kwadago na wato NLC da TUC sun shiga yajin aiki a yau Litinin bayan an gaza cimma matsaya kan albashi mafi kankanta tsakaninsu da kwadago da kuma gwamnati. Ƙungiyoyin kwadagon da sun buƙaci ma'aikatan lafiya da na bankuna da na jirgin sama da sauran ɓangarorin gwamnati su jingine aiki. Rahotanni dai na cewa yajin aikin ya samu karbuwa a sassan ƙasar, kasancewar ma'aikatan gwamnati a matakin tarayya da jihohi da kuma na kamfanoni masu zaman kansu sun amsa kiran na 'yan kwadago. Zubairu Ahmad ya duba mana yadda yajin aikin ya kasance, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yajin aikin da aka soma a yau ya samu goyon bayan kungiyoyi da dama a Najeriya, abin da kuma ya sa ya tasiri. Yan ƙungiyar sun rufe dukkan ofisoshin gwamnati da na kamfanoni, ciki da babban ofishin kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL da ke Abuja. Akwai sassan gwamnatin tarayya da jihohi da kuma ƙungiyoyin ma'aikatan kamfanoni da su ma suka bi sawun ƙungiyoyin kwadagon. Kungiyar 'yan jarida ta Najeriya ta umarci mambobinta da su shiga yajin aikin da manyan ƙungiyoyin kwadago na ƙasar NLC da TUC suka shiga. A wata sanarwa, umarci dukkan shugabanninta a matakai daban-daban a jihohin ƙasar har da Abuja su tabbatar da ƙungiyar ta shiga yajin aikin. Wata sanarwa da aka fitar a yau Litinin, kamfanin rahoton lantarki na Najeriya TCN ma ya sanar da 'yan ƙasar cewa 'yan kwadagon sun rufe hanyar samar da wutar lantarkin, abin da ya haifar da katsewar ta kasa baki ɗaya. Kamfanin ya kara da cewa da tsakar daren da ya gabata ne aka rufe tashar rarraba lantarki da ke Benin, wannan ya haifar da dakatar da aikin tashar gaba ɗaya. Ita ma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta bi sahun 'yan ƙungiyar kwadagon. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Emmanuel Osodeke.
Ya sanya wa hannu ya umarci mambobin na ASUU da tsunduma yajin aikin, abinda ko suka yi. Sauran sun hada da ƙungiyar ma'aikatan albarkatun ruwa ta ƙasa da na ma'aikatan banki da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ƙasa da ƙungiyar ma'aikatan kotuna da ta malaman makarantu da ma'aikatan jinya da ungozoma ta Najeriya. Sauran ƙungiyoyin sun hada da na ma'aikatan jiragen sama da masu sayar da tikiti da ma'aikatan tashoshin jiragen ƙasa, abinda ya haifar da tsaiko ga sufuri. Yajin aikin da ya kumshi sassa da ƙungiyoyi daban-daban, ciki har da ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa da na direbobin motocin sufuri da na ma'aikatan man fetur da iskar gas da ƙungiyar ma'aikatan kwalejojin fasaha da na ilimi da kwalejin noma na ƙasa da ta kamfunan samar da taba sigari da kamfunan sadarwa da sauransu. Ana tsaka da haka, jam'iyyar Labour ta kira ga ƙungiyoyin kwadagon a Najeriya da su sake tattaunawa da gwamnati akan maganar sabon albashi mafi kankanta a maimakon shiga yajin aikin. Jam'iyyar ta ce halin Najeriya ke ciki, yajin aiki ba shi da amfani, hasali ma zai iya ƙara wa 'yan ƙasar wahalhalun da suke ciki. Kazalika, ministan shari'a na Najeriya Lateef Fagbemi ya ce yajin aikin da manyan ƙungiyoyin kwadagon suka fara a yau ya saba wa doka. Ƙungiyoyin kwadagon dai na neman gwamnatin ta amince da albashi mafi kankanta na naira 494,000, inda ita kuma gwamnati ta tsaya akan naira 30,000. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, ga alama yajin aikin da ƙungiyar kwadagon ta fara a yau ya kawo cikas wajen zaman sauraron karar da Alhaji Aminu Babba Dan Agundi ya shigar, inda yake kalubalantar matakin gwamnatin jihar na rushe masarautun Kano. Bayan garan babul ɗin da majalisar dokokin Kano ta yi wa dokar masarautun jihar, sai kuma gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya wa sabuwar dokar hannu tare kuma da sake naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Sai dai kuma ana tsaka da wannan ne bayan tafiyarsa, sai kuma sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya sake koma Kano, inda ya sauka a gidan sarki na Nasarawa saboda umarnin kotu. Daga Kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Jani'in jakar da aka shiga a masarautar Kanan dai ta samo asali ne bayan karar da Aminu Babba Dan Agundi, sarkin dawaki babba, ya shigar a gaban babbar kotun tarayya ranar 23 ga watan Mayu, inda ya roki kotun ta jingine aiwatar da dokar masarautun Kano ta 2024 wadda ta shafi masarautu da naɗe-naɗen sarauta da aka yi ƙarƙashin dokar masarautun jihar ta 2019, inda kuma alƙalin kotu ya bayar da umarni na wucin gadi da ke cewa a bar abubuwa a yadda suke, wato masarautu su koma yadda suke a baya har zuwa lokacin da kotu za ta saurari korafin da aka shigar, wato yau kenan 3 ga watan da muke ciki. To sai dai kotun bata zauna a yau ba. Muhammad Sa'id Waziri shine lauyan Aminu Babba Dan Agundi, kuma ya yi min ƙarin bayani akan halin da ake ciki a yanzu.
Saboda yajin aikin da aka tashi da shi, to kotu ba zauna ba. Shine aka aiko mana cewa za a aiko mana sabon date da za mu shiga kotu. Saboda haka yana dawa daga yajin aiki za a ba mu date a cikin da shari'a da takardun da muka shigar, su ma sun shigo da korafin su ma, amma ba su ba mu tukuna ba, a matsayin mu na lauyoyin su ba, har yanzu ba su ba mu takardun su ba.
Ina matsayin umarnin kotu da ya ba da da ce a tsaya a yi wurin da ake, gashi kuma ana ganin kamar an doshi mako 2 da ba da wannan oda kuma ba a zauna a kotun ba? Ina matsayin odar?
Odar tana nan dam dam, ba abin da ya samu wannan odar. A odar da aka bayan ka karan kasa wani odar, ka karanta odar. Odar cewa sai a wannan odar na nan sai an gama ainihin karan da aka shiga. To kuma ka ga yanzu ba gama karan ba, za a ce ba rushe odar ko ba rushe odar ba. To kaga wannan odar da aka bayar na interim injunction tana nan, tana nan tana aiki.
A nasu ɓangaren, barista Ibrahim Wangida, ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Kano, ya ce tun lokacin da aka sanar da su cewa za su zauna a ranar 3 ga wata suka shirya.
A matsayin mu na lauyoyi masu bin doka, mun saurara mu gani ko za a zauna din. To a ƙarshe dai abin da aka nuna mana cewa kotu ba za ta iya zama ba ta wannan hanya ta Zoom, ko da dai babu wani dalili, amma muna da tabbacin cewa rashin creating din shi Zoom ID din ne watakila ya hana zama a yau, domin shi kansa shi Zoom ID din ai akwai waɗanda suke generating ɗinsa a ƙarƙashin Federal High Court, inda su ma kuma ma'aikata ne na Federal High Court, kuma gaba ɗayan tafi yajin aiki. To muna kyautata zaton wannan ne ya hana zaman, shi yasa ba iya ba mu Zoom ID din ba, kuma shi yasa kotu bata zauna ba.
Ina matsayin wancan umarnin kotu kawo yanzu tunda ana jira?
Eto ai mu abin da muka sani, akwai oda kuma akwai odar dakatar da ita, akwai wata oda, akwai odar dakatar da ita ita ma. So muna tunanin a matsayin mu na masu hankali da kuma waɗanda muka fuskanci yanayi na shari'a, dole dai a tsaya a inda ake zuwa yanzu.
Yan kwanaki bayan samun umarnin babbar kotun tarayyar ne na farko, sai lamarin rikicin sarautar Kanan ya sake shiga wata sarƙaƙƙiyar shari'a, inda kowane ɓangare yake kirarin samo hukuncin alkali da ke hana hukumomin tsaro ɗaukar duk wani mataki a kansa, abinda ya haifar da cece kuce saboda umarnin kotu biyu ne masu cin karo da juna, abinda ya sa ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta yi kakkausan martani da cewa ana neman.
A zubar da kimar ɓangaren shari'a. Gwamnatin Kanan dai ta sha nana ta cewa rushe masarautun Kanan ta yi ne a wani mataki na dawo da martabar masarautar Kano guda ɗaya tilo, sannan ta ce ta bi duk wasu ka'idoji da ya kamata a bi, amma duk da haka wasu na sukarta da cewa akwai lam'a a hanyoyin da suka bi wajen yi wa dokar masarautun garan bawul. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun yajin aikin a Najeriya, kuma Khalifa Shehu Dokaji ya tattaro mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kan yadda yajin aikin a wasu jihohin ƙasar ya kasance da kuma yadda ya shafe su.
Sunana Ruth Abu, ina garin Jos kuma 'yar kasuwa. Yajin aiki da zan ce an fara kamar yadda ƙungiyar ƙodago ta ba da umarni a yi, kuma in ba wani abu ba zan ce jama'a ba su je aiki yau ba, domin ma'aikata da yawa da kuma wuraren aiki da yawa mun ga an rurrufe, kamar bankuna, ma'aikatan aikin lantarki su ma ba su fita ba. 'Yan kasuwa ma zan ce da yake mutane ba su fita ba, 'yan zirga-zirga na kasuwanci zan ce aka ga titunan kamar ba mutane da yake ma'aikata da yawa ba su je aiki yau ba.
Sunana Abdulsalam Isa Kolo daga jihar Neja, mazaunin Minna. To gaskiya a mun dai yawancin mutane ko yanzu ma an kaje titi za ka ga ma limited people ne, ba mutane ma da yawa ma haka, kamar ma akwai a ce kofi ne, saboda yanayin yadda abun ya zo kai tsaye ga mutane ba su ma ba su to haka nan ba. Ma'aikatan aiki sun ba da goyon baya sosai sosai.
Sunana Dr. Usman Gayan Usman. Abin da yake gudana a yau ɗin nan jihar Nasarawa, a duk ayyuka na gwamnati shin kashi 100 kusan kashi 25 ne ko 30 aka gudanar da su. Ma'aikata sun amsa kira sun shiga wannan yaji.
Sunana Muhammad Adi Mai Bulangu daga nan garin Azare a jihar Bauchi. Yajin aikin masana'antu da kamfaninnuwa da makarantu ya shafi al'amura na kasuwanci, bankuna a rufe, makarantu yara duk suna gida. To ya shafi al'amuran yau da kullum da na kasuwanci da na ilimi.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan kan yajin aikin da ake a ƙasar. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijani Kalarawi. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu a wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Kenya. 'Yan sanda a Kenya sun kama wani matashi ɗan shekara 19 da aka ɗauki bidiyonsa yana dukan wani ɗan sanda mai ba da hannu akan titin babban birnin ƙasar Nairobi. A cikin bidiyon dai da ya karaɗe shafukan sada zumunta, matashin ya yi ta dukan ɗan sandan aka da yi masa gula lokacin da ya faɗi ƙasa. Matashin ya kuma gudu a cikin motarsa bayan mutane sun kai wa ɗan sandan ɗauki. Ga rahoton Abdu Halilu.
Harin da aka kai yana so sa zuciya ya kawo yanayi na tausayawa daga al'umma ga 'yan sanda da suka yi ƙaurin suna wajen kisan mummuke da cin hanci da karɓar rashawa. Rahoton 'yan sanda ya sanar da cewa mutumin ya dakata ne a daidai wani wuri da zai yiwu a magangamin hanyoyi da ke da cunkoso, inda ya kare masu babur da dama. Ma'aikacin kan hanya Patrick Jando ya shiga motar ya kuma ce mashi su tafi ofishin 'yan sanda mafi kusa. Da ya tafi kaɗan sai direban ya dakata ya kuma zaro takobi daga ƙarƙashin kujerarsa. Ma'aikacin hanyar ya fito daga cikin motar ya ramta cikin nakare domin kare lafiyar shi da kuma samun ceto. Sai direban ya bi shi da shuri da kuma duka, kamar da rahoto ya bayyana. An sanar da cewa direban ya yi gaba da batirin waya aljihun ɗan sandar. Ɗan sandar ya samu maganin farko na gaggawa a cibiyar ba da magani ta gaggawa ta farko kafin a ɗauke shi zuwa asibiti domin samun magani. An dakatar da wani mutum da ake sa ran ya goyi bayan direban a lokacin da lamarin ya gudana, kuma 'yan sanda sun baza komarsu wajen gano wanda ya yi wannan mugun aiki. Harin da an danganta shi da irin harin da ba za a iya lamunta ba. Mike Sonko, tsohon gwamnan Nairobi, ya furta cewa wannan abu ne ba za a iya lamunta da shi ba kuma su kalla zaratin. Ba za a bar a kunyata ɗan sanda ba haka kawai kuma yana cikin kayan sarki. An dai sanar da cewa an kama wannan direba da ake zargi da kai wannan hari kan ɗan sandar a gidan shi da ke babban birnin a yammacin Lahadi. Shugaban hukumar kula da zirga-zirga na birnin Nairobi, Vitalis Otieno, Ya sanar da cewa ana zargin direba da aikata laifuffuka da dama, ciki har da na ƙoƙarin yin kisa.
A gaida Abdu Halilu. To idan muka je jamhuriyar Nijar, tawagar ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan tsaron ƙasar Janar Yusuf wato Yevkurov ta isa jamhuriyar Nijar ɗin, inda suka gana da shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani. Sai dai ba wata sanarwa da ɓangarorin biyu suka fitar bayan ganawar, amma wasu rahotanni na cewa kamfanin samar da makamashin nukiliya na Rasha na neman karɓe ma'adinan uranium da wani kamfanin Faransa ke kula da shi a Nijar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ne ya karɓi tawagar ta ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan tsaron ƙasar. Wannan dai shine karo na biyu da mataimakin ministan tsaron na Rasha ke zuwa Nijar, inda ziyarar shi ta farko a ranar 4 ga watan Disamba. Kuma a ƙarƙashin wannan ziyara suka rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin ɓangarori da dama na ƙasashen Rasha da Nijar. Sai dai 'yan ƙasar na ta bayyana fatan su game da wannan hulɗa ta ƙasashen biyu.
Rasha tana da ilimi, tana da sani, ya zama wajen harkar noma ne, ya zama wajen harkar kiwo ne, ya zama wajen harkar makamashi ne, suna da ilimi. Muke zaton ke kuma dole ne za mu amfani da waga dama da Allah ya ba mu tare da su, wanda za a bunƙasar da su, tunda kaga dai sun zo da masu hannun jari da dama wanda za a tattauna da su a jiba gani, kamar da muke yi da ƙasar China da su.
Abubuwan da muka yi so ƙwarai wajen 'yan Rasha suna da duk abubuwan da ya shafi tsaro, suna ya taimaka mana bayan shi. Mu muna so su ƙara faɗaɗa abubuwan da suka zo yi ƙasar mu. A kullum mu abun yana mana ciwo, muna kwana saman uranium, muna kwana saman man fetur, muna kwana saman zinariya da sauransu. Abubuwan duka da duniya take buƙata, kuma muna cikin matsala. Yau mai ƙarya abinci ba kenan. Ya kamata su ma soja namu, shugaban namu, su bunƙasa wannan abubuwan, matasa su samu aiki.
Kamfanin dillancin labaran Ikanani ya ce ya shako daga shafin sadarwa na yanar gizo na kamfanin Rosatom. Kamfanin sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar Rasha na cewa ya tattauna dangane da batun mallakar kadarori na kamfanin Orano na ƙasar Faransa. An bayyana tattaunawar da cewa tana cikin matakin farko wanda har yanzu ba kai ga matakin sasantawa ba. Sai dai Ciro Ma'aisami na ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan yadda gwamnatin Nijar ke kashe kuɗaɗen ma'adanai na ganin ba abu ne ba da ke yiwuwa haka nan.
Nijar ba ta iya cewa ta amshi kamfanin kai tsaye haka nan, tunda ai akwai takardu wanda Nijar ta samu hannu da ita da kamfanin wannan na Orano. Kuma ai kwantara ce tsakaninmu da su wannan aiki da suke yi, wanda abin yana da wa'adi. In abin ya zo wa'adin shi ne misali, ko kuma in aka samu wata babbar kuskure game da wannan takarda wadda muka samu hannu da mu da su, a wannan lokaci ne Nijar ke cewa tana iya amsa wannan takardu ko kuma ta soke wannan yarjejeniya da aka yi a tsakaninmu da su. Amma a yanzu duk ba a zo wajen ba, ba a zo nan ba.
Ciro Ma'aisami ya kuma kara da cewa akwai wurare da dama da ke da ƙarfen uranium da haka za a iya ba duk wanda ƙasar ta Nijar ke ganin tana da muradin aiki da shi.
Yanzu kawai in Nijar tana so za ta hulɗa da ƙasar Rasha bisa kan wannan aiki na haƙo uranium. Kenan sai a diba a cikin wani fegi na Nijar, a cikin wani hili inda ke da kwai wannan ƙarhe, sai a ba su izini su zo su yi aiki. Haka nan ne ake yi. In Nijar ta ga dama tana iya aiki da ƙasar da take so kuma da kamfanin da take so, tunda ƙasa ce mai incin kanta wadda ta san abin da take so.
Kamfanin Orano ya bayyana a cikin martanin tambayoyin da aka aike masa ta imel cewa bai san wata tattaunawa tsakanin Nijar da Rasha ba. Kamfanin ya jaddada cewa yana ci gaba da tattaunawa da sabbin hukumomin da ke shugabancin ƙasar tun daga watan Yulin shekarar bara. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin shekarar ta bara ne ƙasar ta Nijar ke kawance da ƙasashen yammacin Turai. Ƙasar ta bi sahun wasu ƙasashen Afirka da galibinsu ƙarƙashin mulkin soja wajen ƙarfafa alaƙar tsaro da ƙasar Rasha.
Ta gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton, sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
Chelsea ta naɗa Enzo Maresca a matakin sabon kocinta daga Leicester City. Dan ƙasar Italiya wanda ya mataimakin Pep Guardiola Manchester City ya kai Leicester gurbin buga Premier League a badi a kaka ɗaya da lashe Championship. Tuni ya amince da kunshin kwantiragin kaka 5 da ƙungiyar Stamford Bridge, wadda ta gare a mataki na shida teburin Premier da aka kare, za ta buga cike gurbin shiga Europa Conference League. A yammacin na Real Madrid ta tabbatar da kammala kullar yarjejeniyar ɗaukan Kylian Mbappe da zai taka leda kaka 5. Ranar 1 ga watan gobe ne da an ƙwallon tawagar Faransa zai kuma ƙungiyar da ta lashe Champions League na 15 jimilla ranar Asabar a Wembley bayan cin Borussia Dortmund. Mai kofin duniya wanda shine kan gaba yawanci wa PSG kwallaye Tarihi. Yarjejeniyar sa za ta gare a ƙarshen watan nan a Faransa. Da na faɗa gasar French Open kuwa da ta shiga gangara, mai riƙe da Australian Open Aryna Sabalenka da kuma wadda take tauna kan gaba ƙwallon tennis a duniya Elena Rybakina duk sun kai zagayen kwata finals. Haka kuma masu buga wasan 'yan biyu dan Birtaniya Joe Salisbury da ɗan Amurka Rajeev Ram sun kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshen. To sai dai Daniil Medvedev ya zama ɗaya daga manyan 'yan wasan da ya ban kwana da French Open, ya kwashi kashin sa na Alex de Minaur a zango huɗu da suka yi ta taɓurza. Anthony Joshua ya fara tattaunawa domin dambatawa a ajin babban nauyi da takwaransa daga Birtaniya Daniel Dubois cikin Satumba. Dubois yana kan turba kalubalantar kambun IBF daga zakaran duniya Alexander Usyk, wanda ya ci dukkan dambe 22 da ya lashe 12 a bugun kwab ɗaya. Usyk ya zama na farko ajin babban nauyi tun bayan Lennox Lewis a 1999 da ya cinye kambun WBC da WBA da WBO da kuma IBF. Idan har ɗan ƙasar Ukraine bai samu damar kare kambunsa ba, za a biyo Dubois kenan Joshua zai fuskance shi a damben duniya ajin babban nauyi. Hukumar wasan tsalle-tsalle da guje-guje ta duniya ta kirkiro sabuwar gasar Ultimate Championship da za a fara 2026 Budapest. Duk ɗan wasan da ya lashe lambar yabo ta zinare zai karɓi ladan fan 115,000, kwatankwacin sama da naira miliyan 213. Idan na karkare da gasar Formula 1 kuwa, Esteban Ocon zai bar Alpine a ƙarshen shekarar nan bayan shekara 5 a tawagar ta Faransa. Hakan ya biyo bayan da Ocon ya harzuka ran shugaban tawagar Bruno Famin sakamakon yin sanadin karo da takwaransa Pierre Gasly a zangon farko a Monaco Grand Prix.
To gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla, sai mun ji daga gare ku. Ga waɗansu saƙonni da muka samu kan yajin aikin da 'yan ƙwadago ke yi. Zulkifili Salisu ɗan kaka Jargaba na cewa muna fata gwamnati da kuma ƙungiyar ƙwadago za su zauna teburin sulhu domin kawo ƙarshen yajin aikin da suka fara. Muna kira da a gaggauta sasantawa tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙungiyoyin 'yan ƙwadago, ganin cewa idan har aka ci gaba da yajin aikin, hasarori za su yi yawa ta gefen gwamnati da kuma 'yan kasuwa. Wannan shine saƙon Sani Mai Lange-lange ya wuri. Akwai kuma saƙon Babawa Mato Mai Aduwa. Babban fatanmu shine gwamnatin ƙasar mu ta Najeriya ta dawo da tallafin man fetur, domin cire tallafin man fetur din shine ya dagula harkokin komai a Najeriya. To ga wasu kuma kanun labarai. Hunter Biden ya kasance ɗan shugaban Amurka na farko da aka gurfanar gaban shari'a kan yin ƙarya a lokacin mallakar bindiga. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce ta ƙaddamar da wani hari da jirgi maras matuƙi a wani sansanin sojin Isra'ila da ke arewacin ƙasar. Miliyan 'yan Najeriya ne kuma ke zaune ba tare da wutar lantarki ba dalilin yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka tsunduma a ƙasar. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana, Daniel Ocha ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu kwana lafiya.